Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Lamrat na marubuciya Nimsi Love, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Nan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa don samun labaranmu da zarar mun ɗora. Tsaye take a gaban mirror tana tsantsara makeup. Ta ci wani uban wando da riga wacce bata wuce iya cibiyarta ba. Tana makeup, tana rawa, tana karkaɗa bum-bum ɗinta da breast wanda suke firgitar da samari. Hakan ta sa kowa ke mata kallon 'yar iska. Sannan a hankali take motsa bakinta tana waƙar "Oya wachiyo baby si wara kariba sisiyo karibo sisiyo karibo oye." Munaya ce ta yi dariya haɗe da girgiza kai. Ta ce, "Ni kam Lamrat, kina mantawa kina da aure ne ko? Irin wannan zuba iskanci kamar wacce ba ta da mai gaya mata. Kutumar uban auren," Lamrat ta faɗa a hargitse. Idan akwai abin da ta tsana, bai wuce a ce mata tana da aure ba. "Ai wallahi ji nake kamar kowace mace. Domin har yau a leda nake, sabuwa fil ce ni. Dan ma ki ji na faɗa miki," tana murguɗa wa Munaya baki. "He he he, habawa. Kin san don wannan jarabar sha'awar taki aka aurar da ke ga miji jarumi wanda zai iya ɗauke jarabar ki. Amma ki ce min ke sabuwa ce sai ka ce wata ni." Banza Lamrat ta yi mata don ba ƙaramin ƙoƙarin magana ta yi ba yanzu. Asali ma idan ba Munaya ba, ba za ka taɓa ji ta yi magana wacce ta wuce 20 minutes ba. Sai da Lamrat ta gama make-up ɗinta, sai zuba uban ƙamshi take tana taku ɗai-ɗai. Sannan ta ce, "Tabbas Allah ya yo ni mace mai ƙarfin sha'awa, amma an yi min zaɓen tumun dare. Ba ni da lokaci da na baki labarin wacece Lamrat. Yanzu ai na zama Lamratu. Wallahi na tsani Hisham, ba na son ganinsa ko kaɗan. Bare na ji shi a jikina. Kin san tunda na zo gidan nan ba mu taɓa haɗa gado da shi. Hasali ma ya auro ni ne don ya gana min azaba da sha'awar da Allah ya ɗora. Sai dai na dinga shan ruwan tea da lemon tsami ko na yi azumi. Wallahi tunda yana yi min kallon 'yar iska, sai na fara nuna mai kalan nawa iskancin." Juyi kawai Hisham yake a kan gado, ya lumshe idonsa yana tunanin Lamrat. Shi kaɗai ya san abin da yake zuciyarsa, amma yana jin sha'awar yarinyar, gashi dai ba son ta yake ba. Wani irin murɗawa mararsa ta yi, ya yi saurin yin wata ƙara tare da danne mararsa. Tsaki ya ja yana yaba joystick ɗinsa, a fili ya furta, "Wallahi kin cika jaraba. Ki bari akwai lokacin da zakiya ragargazar son ranki," ya faɗa yana shafa ta. Ƙara juyawa ya yi ya lumshe idonsa, bai yi aune ba ya ji an faɗo kansa. Ya yi saurin rungume abin da ya faɗo mai, wanda ya buɗe idonsa a hankali. Wa zai gani? Lamrat ce kwance a kan ƙirjinsa, idonta ta kaɗa ya yi ja. Saurin ɗaga ta ya yi daga jikinsa, sannan ya sharara mata mari haɗe da hankaɗa ta ya ce, "Wai ke wace irin jakar yarinya ce? Na ce na tsane ki, bana son ki. Ko inda nake bana son ki raɓa, da alama so kike na karairaya ki, na zubar kuma na karya banza." Tunda ya fara magana bata ce komai ba, sai juyi take a kan gado tana kiran sunan Allah ba ƙaƙƙautawa. Wani irin azaba take ji a cikinta, ita kaɗai ta san abin da yake damunta. So take ta tashi ta kira Munaya ta kai ta asibiti, amma ta kasa. Hawaye ne kawai yake sauka a kan fuskarta. Ganin ba za ta bar mai ɗaki ba ya sa ya ja ta ƙasa har zuwa ɗakinta, sannan ya hankaɗa ta ya koma ɗakinsa. Wajen awa 3 tana ciwon ciki, duk ta fita hayyacinta, tun tana kuka har ta gaji. A haka har ta samu ya sassauta mata, ta miƙe ta ɗauko ruwa mai sanyi haɗe da magani ta sha. Ta haɗa tea babu madara, ta saka lemon tsami ta sha tana kan bed. A haka har bacci ya ɗauke ta. Yana zuwa ɗakinsa ya faɗa kan bed yana maida numfashi. Kwata-kwata baya son ganin yarinyar sabida wani personal.
Issue nasa ko meye shi oho. Idonsa ya ja ya lumshe su. A hankali wayarsa ta fara ringing alamar ana kira. Bai damu da ko waye ba ya ɗaga wayar. Daga can ɓarin aka ce, "Hello my dearie, where are you? I was looking for you since." Ɗan murmushi ya yi kaɗan ba don ya so ba ya ce, "My Zizi, how far now? Where are you now?" Da muryarta wacce ba ta fita saboda tsabar iya yaudara ta ce, "My Jerry, yanzu ina Tahir Guest Palace na Nasarawa." "Ok, I'm on my way," kawai ya faɗa ya kashe wayar. Wanka ya tashi yayi. Cikin 20 minutes ya tsala wata uwar kwalliya, wata shadda galila ya saka, kansa ya sha gyara. Wayoyinsa ya ɗauka masu ƙirar iPhone X Plus. Ya ɗauki key ɗin motarsa ya waje. Da gudu wasu sojoji wajen su 10 suka yo kansa. Hannu ya ɗaga musu alamar su tsaya, hatta direban da ke tuƙa shi ya ce baya so. Mota ya shiga ya sa mata key, ya ja ta a guje sai Nasarawa. Muryar da ta ji ana kiranta a hankali ya sa ta buɗe idonta, ta sauke su a kan Munaya. Ɗan yamutsa fuska ta yi sannan ta miƙe zaune ta ce, "Welcome Munaya." Haɗe fuska Munaya ta yi ta ce, "Tun da na ganki a haka na san babu lafiya, ni kam na gaji. Ina son ki ban labarin aurenku da har Hisham yake miki haka. Dukkan namiji mai lafiya ya ganki a gidansa to wallahi fita ma sai kin yi da gaske zai yi shi. In dai kin yarda da ni a matsayin ƙawa, ina son ki gayan wannan ɓoyayyen sirrin nan naku." Hannu ta sa ta goge hawayen fuskarta ta ce, "Kamar yadda kika sani, sunana Lamrat Khalil Samba. Allah ya yi wa iyayena tarin arziki mai yawan gaske. Allah bai taɓa ba wa babana Khalil Samba haihuwa ba. Lokacin da ya fidda rai da samun ɗa, Allah ya ba wa mahaifiyata ciki. Murna wajen iyayena ba a magana, tun ina ciki suka ɗau son duniya suka ɗora min. Haka har aka haife ni, iyayena har tsorata suka yi sabida kyan da Allah ya bani. Ina da shekara 5 kakata ta zo ta ce dole sai ta tafi da ni, ita ma tana buƙatar wani a wajenta. Mahaifiyata Hajiya Aishatu tana da matuƙar biyayya, haka ta ɗauke ni ta bata ba don ta so ba." Tsayawa Lamrat ta yi da ba da labarin, dariya take sosai. Haushi ne ya kama Munaya ta ce, "Kin ga malama, bana son jin rai, wallahi yanzu zan bar miki gidanki," ta faɗa tana tashi tsaye. Lamrat ta yi far da ido kafin ta lumshe sexy eyes ɗinta ta ce, "Ai dole na yi dariya Munaya." Ai yanzu labarin Lamrat zai fara a ƙauyen Wudil. Lamrat ta ci gaba da cewa, da gudu na sheƙo zuwa gidan Inna. Ɗaurin ƙirji ne a jikina, juyawa na yi na ga karen da na tsokano ya yo kaina, wani ihu na yi har ɗankwalin da na ɗaure ƙirjina yana faɗowa. Ɗagowa na yi da zummar ci gaba da gudu, kawai sai na yi karo da mutum. I can't do anything, right? Kallon mutumin na shiga yi, daga ƙarshe na fashe da dariya. Kallon mutumin ta shiga yi, daga ƙarshe ta fashe da dariya tana yi tana riƙe ciki. Magana take son yi amma ta kasa saboda dariya. Iyakar haushi mutumin ya ji, shi da ya zo don taimaka mata ashe mahaukaci ta ɗauke shi. Da ƙyar ta daidaita kanta sannan ta riƙe ƙugu tana facing mutumin ta ce, "Kut, malam, amma Mudi sunanka ko? Wannan munin naka Yasin ko a fim ban taɓa gani ba," ta faɗa tana jiran amsa. Da mamaki a fuskarsa matuƙa yana kallon ta ya ji gaba ɗaya ta gama yi mai har wani haɗiyar yawu yake yana rufe ƙananun idonsa masu kalar ja ya ce, "Me kike nufi da hakan?" Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya har tana riƙe ciki. Ganin za ta mai da shi sauna ta ce, "Cewa nai a wajen wa ka gaji muni, babarka ko babanka? Yasin na daɗe ban ga mutum mara kyau kamar ka ba." Zaro ido Muttaka ya yi tare da dafa ƙirji, sai gashi yana shafa fuskarsa da hannunsa kamar mai shafa munin da Lamrat ta ce yana da shi. Magana zai yi ya ga tana ja baya kamar wacce ta ga wani abu, da gudu ta yi cikin gida. Kafin ya yi wani yunƙuri kare ya danne shi haɗe da tumurmushe shi. Wage baki Muttaka ya yi yana ihu domin karen ya fara cizonsa. Leƙowa ta tana dariya haɗe da yin shewa ta ce, Allah shi ƙara, wallahi na tsani mutum mai shishshigi. Kaɗan daga cikin halin Lamrat wallahi, ta faɗa tana shigewa cikin gida. Inna da ke kan kujera a zaune tana gyaran farce ta ce, Lamratu, daga ina haka? Dube ki ko kayan arziki babu. Kai Inna, na ce ki daina ce min Lamratu, kin ƙi, ko salon yaran layin nan su ji ko? Ni ban son raini wallahi. Tsayawa Lamrat ta yi da bada labarin ganin lokaci ya ƙure ba ta yi abinci ba. Numfasawa Lamrat ta yi ta ce, Munaya, wannan labarin ba mai ƙarewa ba ne, bari na yi girki har wannan kar wannan jarababben ya dawo, kin san duk abinsa baya fita waje cin girki in dai yana gari. Ke wallahi ni so nake ma ya koma wajen aiki, na gaji da jarabarsa wallahi. Dan kwaɓa fuska Munaya ta yi ta ce, ni dai ba wannan ba, yaushe za a ci gaba da bani labari please? Ke kam Munaya ba dai son jin gulma ba. Wannan labarin cakwakiya ta yi yawa a cikinsa. Yanzu ki yi haƙuri, gobe kya dawo, ko ni zan yi aiki ko za ki taya ni? A'a, ni kam tafiya zan yi, ba zan sa miki hannu a girkin mijinki ba, cewar Munaya. Kallonta Lamrat ta yi sannan ta girgiza kanta ta ce, na you sabi, ta faɗa tana ficewa a ɗakin. Wajen ƙarfe 5 na yamma ta gama haɗa komai a kafet na falo don baya cin abinci a kan dining. Kuskus ta yi ya ji kayan lambu da hanta sai ƙamshi yake, sai haɗin fruit da ya sha ƙanƙara, sai farfesun kifi wanda ya ji kayan ƙamshi, sai haɗin zoɓo wanda ya ji kwakumba da abarba. Wanka ta shiga ta yi sannan ta tsala uwar kwalliya. Siket ta sa iya ƙarƙashin cinyarta, sai ƙaramar riga wacce ba ta da hannu. Gashin kanta ya sauka a bayanta, yau babu make-up a fuskarta, sai lipstick, sai zabga ƙamshi take. Tana kwance tana chat a wayarta, ta ji ƙarar bells alamar ya ƙaraso. Tsaki ta ja a hankali sannan ta miƙe ta je ta buɗe mai. Turus yayi yana ƙare mata kallo har wani lumshe ido yake. Ita kam ko son ganin shi ba ta yi, ya gama fita a ranta. Ɗan tsaki ta ja a hankali. Zaro ido Hisham ya yi don ya ji tsakin nata. Juyawa ta yi za ta bar wajen, ya yi saurin riƙo ta. Ido ta zaro da mamaki a fuskarta don ba ta yi tunanin zai riƙe ta ba haka kurum. Ɗaura vest ta yi sannan ta kalle shi sama da ƙasa ta taɓe baki kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, Malam, sakar min hannu. Ta kai ƙarshen maganar tana murguɗa baki. Baki Hisham ya saka galala kamar ƙaramin yaro. Ba maganar ce ta bashi mamaki ba sai murguɗa bakin. Ta yaya ya saki Lamrat ta raina shi haka? Idan ta san wata bata san wata ba. Hannu ya sa ya murɗe bakin har sai da Lamrat ta yi ƙara, sai ga hawaye yana zuba don azaba. Maimakon bakinta ya mutu sai ma ƙara sautin ihun da ta yi tana faɗin, Wayyo Allah ni Lamrat, na shiga uku na lalace. An kawo ni wajen mugu wanda bai san darajar mata ba. Wayyo Abba na, wayyo ummata, kuna ina za a kashe muku ni. Wallahi na tsane shi, bana son shi. Wallahi wayyo Allah, jama'a ku kawo ɗauki, wallahi ni gidanmu zani. Wayyo Allah! Gaba ɗaya Lamrat ta gama hargitsawa Hisham ƙwaƙwalwa. Ya rasa me zai yi mata ya huce. Daga ƙarshe ma abun nata dariya ya fara bashi da ya tuna fa har da ƙuruciya a tare da Lamrat, kawai girman jiki Allah ya bata. Amma har yau yana lissafa bata wuce 17 a duniya ba gaba ɗaya. Kawai Allah ya bata kaifin tunani da basirar yin abu ne. Amma har yau idan ta yi ma wani abu sai ka san yarinya ce ɗanya. Ganin abin nata ya ƙi ƙarewa ya sa Hisham fakar idonta ya sama da ita gaba ɗaya kamar ya ɗau 'yar tsana. Sai fa direct kan kujera ya ajiye. Direct kan doguwar sofa ya ajiye ta. Ƙoƙarin tashi take yayi saurin maida ta ya zaunar da ita. Ya ɗau ƙafarsa ya ɗora a kan cinyarta yanda ba za ta iya tashi ba. Juyar da kanta ta yi don ba ta son ganinsa ko kaɗan a idonta. Gani tai ba shi da alamar ɗaga ta sai ma lumshe ido da ya yi ta sa hannu da zummar ture shi kawai. Maganar ummanta ta ƙarshe ta faɗo mata inda take cewa, ki ji tsoron Allah Lamrat, kin ga gidan miji aka kai ki, bana son daidai da rana ɗaya ki yi wa Hisham musu. Tabbas na yarda da tarbiyyar da na baki, ke shaida ce ko musu bai taɓa haɗa ni da mahaifinki ba. Bare faɗa, ko Hisham ya yi miki abu kar ki yarda ki musanta shi. Addu'ar mata akan mijinta yana tasiri.
Ki san abin da yake so, ki guji abin da baya so. Idan yau mu ne, wataran ba mu ba ne. Wasu hawaye ne yake ambaliya a fuskar Lamrat, wanda Hisham zai iya cewa tun da suka yi aure bai taɓa ganin su a face ɗinta ba. A hankali jikinta ya fara rawa, muryarta ta fara shaking, nutsuwa take son samu amma ta rasa ina za ta samu, maganar ce ta kubce mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Tabbas zan yi biyayya da abin da kika zaɓa min Umma, ko da hakan yana nufin fitar numfashina ne. Umma, haƙiƙa na yi rashin gata wanda ba zan taɓa mayar da shi ba. Ba ni da kowa sai kai Abba. Allah Ubangiji ya baka lafiya. Ta ƙarashe da fashewa da wani rikitaccen kuka wanda ya sa Hisham saurin rungume ta bai sani ba. Shi ma idonsa ya kaɗa ya yi ja, haƙiƙa rashin Umma babban abu ne shi ma a rayuwarsa. Amma ya za su yi da hukuncin Ubangiji, dole ne su karɓe shi a yanda ya zo musu. A hankali yake buga bayanta yana hura mata iska a kunne. Gaba ɗaya tashin hankali ya sa Lamrat fita daga hayyacinta. Burinta kawai ta samu sassauci wajen Ubangiji. Jinta a jikin mutum ya sa ta ƙara shigewa jikinsa tana maida numfashi. Shi ma lumshe idonsa ya yi, bai ankara ba sai jin saukar numfashinta da ya yi, alamar bacci ya ɗauke ta. Bai kula ta ba sai ma ƙara gyara mata kwanciya da ya yi a jikinsa. A hankali Lamrat ke buɗe idonta. Karab idonta ya sauka a kan agogon ɗakin, ƙarfe 6 daidai. Addu'ar tashi daga bacci ta yi, Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur. Ido ta zaro ganinta a ɗakin Hisham. Shin hakan na nufin a nan ta kwana ko me? Sauri ta yi ta nufi ɗakinta, tana zuwa ta faɗa toilet ta yi wanka. Sannan ta ɗauro alwala, bayan ta yi sallah ta yi azkar haɗe da karatun Alƙur'ani. Wajen 8 ta gama komai na abinci. Kunun gyaɗa ta yi, sai soyayyen dankali da miyar kayan lambu wacce ta ji hanta, sai soyayyen ƙwai, sannan shayi mai na'ana'a. Wanka ta ƙara yi, komai bata shafa ba sabida zafi da ake yi. Ƙarar gudun AC ta ƙaro, sannan ta zura doguwar riga ta atamfa wacce ta buɗe ta tsakiyar gaban rigar. Gashinta ta gyara, wannan karon ko ribbon bata saka ba. Dama ita bata son ɗankwali a rayuwarta. A falon sama ta same shi yana zaune gaban kafet ɗin da aka ajiye masa abincin. Tun kafin ta ƙaraso ya ji ƙamshinta na turaren Oud Mood. Bai ɗago ba ya ci gaba da danna kwamfutansa. Zama ta yi kusa da shi ta ɗora kanta a kafaɗarsa ta ce, "Morning Yaya Hisham," ta faɗa idonta a kansa. Kwamfuta ya ajiye ya kalle ta, kanta ya shafa ya ce, "Morning too Lamrat, ya kike?" Ta buɗe baki kenan za ta yi magana ta ji sallamar Zizi ta shigo falon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.